To jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Kotun koli a nan Birtaniya ta yanke hukuncin cewa 'yan Najeriya da malalan man kamfanin Shell ta gurɓata wa muhalli za su iya shigar da ƙara a kotunan da ke Birtaniyar. Yayin da aka rufe yawancin wuraren yawon buɗe ido a duniya saboda cutar corona, har yanzu Zanzibar na ci gaba da ɗaukar hankalin 'yan yawon buɗe idon. Kotun koli a nan Birtaniya ta yanke hukuncin sama da 'yan Najeriya 50,000 wanda ke zaune a muhallan da aka gurɓata na iya kai karar kamfanin Royal Dutch Shell a kotunan da ke nan Ingila domin a biya su diya. A shekarar 2015 ne dai al'ummar garuruwan Ogale da kuma Bille a yankin Niger Delta suka shigar da karar kamfanin na Shell kan gurɓata musu muhalli. Al'ummomin yankin dai sun ce shekarun da aka kwashe ana gurɓata musu muhallai sun wahala sosai a fannin lafiyarsu da kuma zamantakewa. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasar rahoton Pobe Hobson.
Ga al'ummomin yankin Niger Delta, haƙar mai ta kasance kamar wani bala'i yayin da ake amfani da arzikin a wani wuri, su kuwa ake barinsu da baƙin aikin share da gwalan man. Dubban mulamulai daga wurin, Kotun Kolin Burtaniya ta yanke hukuncin da ya ba su nasara. Sun yanke hukuncin cewa ƙararsu na da tasiri cewar kamfanin Shell na da alhaki ta fuskar shari'a na gurɓata muhallin al'ummomin Ogale da Bille.
But we are very grateful. We are very thankful to the British.
Abin da muke yabawa, muna matuƙar farin ciki da tsarin shari'ar Birtaniya.
Judicial system. We are worried why Shell should take us, Royal Dutch Shell should take us through this long, long process.
Ba mu san abin da ya sa suka yi ta jan ƙafa ba a lokacin da muke neman su zo su gyara abin da suka lalata, suka yi ta wahalantar da mu.
The water in Ogale has not 100, not 200, 900% above.
Ruwan Ogale ya gurɓata ba wai da linki kashi 100 ko 200 ba ma, gurɓatarsa da guba ya kai linki 900.
Al'ummomin da kamfanin lauyoyi na Leigh Day ke wakilta sun samu wannan nasara ne bayan shekaru 5 na gwagwarmayar ganin an saurari karar tasu a kotunan Ingila, wani abin da a halin yanzu za su iya yi. Wannan hukunci da kotun kolin Birtaniya ta yanke zai iya yin tasiri a wajen Najeriya ta fuskar alhaki kan kamfanonin ƙasa da ƙasa da ma matakin shari'a na biyan diyya idan abubuwa ba su tafi daidai ba a wuraren da suke aiki.
It makes it clear that the potential liability of these sorts of parent companies is broad and can arise in many different ways.
Hakan ya fayyace ƙarara cewar damar aiki cikin nasara ta ire-iren waɗannan manyan kamfanoni na da girma kuma za su iya faruwa ta kowane fanni.
This means that the case against Royal Dutch Shell will now proceed to trial in the UK.
Hakan na nufin ba za a saurari ƙara kan kamfanin Shell ba.
Shell would need to give full disclosure about relevant issues to the claim, including, for example, full disclosure about their relationship and their Nigerian subsidiary and their role in the Nigerian operation and their responsibility for the pollution in the Niger Delta.
Nan a kotun Birtaniya, kamfanin Shell na buƙatar bayar da cikakken bayani mai nasaba da tuhumar, haɗe da bayanin da ya shafi reshensu na Najeriya da kuma rawar da yake takawa a aikinsu na Najeriya, tare da alhakin da ya rataya kansu game da gurɓata muhalli a Niger Delta.
Kamfanin na Shell ya shaida BBC ba su ji daɗin hukuncin na kotun koli ba, sannan a cikin wata sanarwa ya ce satar mai da tace man ba a kan ƙa'ida ba da kuma fasa bututun man ne ke matuƙar haddasa malalar man. Kamfanin ya ce duk da abubuwan da ke haddasa gurɓata muhallin sun yi aiki tukuru domin sharewa da kuma hana malalar man. Al'ummomi biyu ne da suka shigar da wannan ƙara, to amma gurɓata muhallin ya shafi wasu ƙarin miliyoyi a Niger Delta. Hukuncin ya zo ne makonni 2 kawai bayan da wata kotun ƙasar Holland ta umarci Shell ɗin da ya biya wasu manoman Najeriya diyya kan ɓata muhalli a wata shari'ar.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To a yau kuma aka shiga kwanaki 100 da barkewar rikici a yankin Tigray na ƙasar Habasha. Bayan makonni 3 kuma gwamnati ta ayyana yin nasara a faɗan da aka fara, tare kuma da karɓe iko da yankin na Tigray, kana kuma da kame wasu daga cikin shugabannin 'yantar da al'ummar yankin. Sai dai har yanzu jama'a ba su gama farfadowa daga tashin hankalin da suka fuskanta ba. Wakiliyar BBC Jamesha Prescott ta yi mana duba kan yadda aka zubar da jini da kuma tasirin tashin hankali a ƙasar ta Habasha.
There is an ongoing humanitarian crisis impacting millions of people.
Miliyoyin mutane na ci gaba da fuskantar matsaloli. Al'amura sun inganta cikin makonnin da suka wuce ta fuskar shiga wurin.
Easy access, but hundreds of thousands, if not more, will be dependent on aid for the months.
To amma dubun dubatar mutane ko ma fiye za su dogara akan agaji a cikin watanni masu zuwa.
After visiting the city of Mekelle, the head of the Red Cross and Red Crescent Society said that hospitals were lacking basic medical supplies and warned of rising levels of serious malnutrition.
Bayan ziyarar birnin Mekelle, shugaban ƙungiyar Red Cross ta duniya ya ce asibitoci ba su da muhimman kayan aiki, ya kuma yi gargaɗin ƙaruwar kamuwa da tamowa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen mutane miliyan 3 ne a yankin ke buƙatar agajin abinci.
The UN 3 million people in the region require
Masu sharhi na cewa hana abincin dabara ce ta tilastawa 'yan tawayen miƙa wuya.
To bari mu duba wasu labaran. Lauyoyin shugaba Trump sun fara kare shi a shari'ar da ake yi ta tsige shin, inda suka bashi wato suka ce bashi da hannu a harin da magoya bayan shi suka kai majalisar dattawan ƙasar a ranar 6 ga watan jiya. Ɗaya daga cikin lauyoyin nashi, Michael Van de Van, ya ce wato masu jagorantar shari'ar sun bayyana cewa an jima ana shirya kai wannan hari, don haka babu yadda za a Mr. Trump ɗin ya ziga kana kuma a kai harin da daman zai faru. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a Yemen na gargaɗin cewa sama da rabin yara 'yan shekara 5 a ƙasar za su rasa abinci mai gina jiki a wannan shekarar. Sun kuma yi kiyasin cewa yara 400,000 ne ke cikin haɗarin mutuwa matuƙar ba ɗauki matakin kulawa da su ba. An dai bayyana halin jin kan da ake ciki a Yemen ɗin da mafi muni a duniya, kuma kusan shekara 6 kenan ana yaƙi tsakanin gwamnatin Saudiya da kuma ƙawayenta kana da 'yan tawayen Houthi. Dubban fursunoni da tsohuwar gwamnatin Myanmar take tsare da su sun fara barin gidajen kasan ƙasar bayan shugabannin soji da suka jagoranci juyin mulki a watan nan sun yi musu afuwa. Sojojin dai sun ce an sake su ne saboda dalilai na jin kai, amma kuma wasu na ganin cewa akwai manyan 'yan siyasa abokan hulɗarsu a ciki, yayin da an adawa ke ganin wani salon share musu hanyar tsayawa takara ne a zaɓe mai zuwa. Gwamnatin haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta sanar da hana jiragen sama jigilar 'yan Najeriya zuwa Dubai a wani ɓangare na tsaurara matakan hana bazuwar cutar corona. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta rawaito haramcin ya fara aiki nan take kuma zai kai ne har zuwa 20 ga watan nan. Sabon matakin na zuwa ne kwana guda bayan kamfanin jirgin sama na Emirates ya sanar da dakatar da jigilar fasinja daga filayen jirgin sama na Lagos da Abuja. Cikin tsakiyar shekarar nan da ta wuce, tsibirin Zanzibar da ke gabar tekun India ya ga tuɗaɗewar 'yan yawon buɗe ido. Bisa al'ada dai Zanzibar ɗin tana karɓar bakuncin 'yan ƙasashen Jamus da kuma Birtaniya ne. To amma tsaurara matakan balaguro da aka ɗauka a waɗannan ƙasashe ya sanya a yanzu Zanzibar ɗin ta fara karɓar bakuncin al'ummar yammacin Turai. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Dubban baƙi 'yan yawon buɗe ido ne ke isowa nan kowane mako, imma ta hanyar shatar jirgi ko kuma ta hanyar shiga jiragen 'yan kasuwa. A baya-bayan nan matafiya da za su kai 50,000 ne ke shigowa ƙasar a wata. A lokacin da annobar ta yi muni, yawan mutanen ya ragu zuwa mutum 300. Tattalin arzikin Zanzibar dai ya dogara ne sosai akan harkar yawon buɗe ido. Wannan karuwar tuɗaɗar masu zuwa hutun sakamako ne na aiki tukurin da aka yi a lokacin da aka sanya dokar kulle ta baya, a cewar gwamnati.
Mun yi ta ganawa da mutane ta hanyar intanet, inda muka riƙa tuntuɓar mutane daga ƙasashe daban-daban domin su zo ƙasarmu da kuma sanar da su harkar da muke yi. Mun soma neman mutane daga Rasha da Poland da kuma Ukraine.
Poland, Ukraine.
Mutane ba sa buƙatar su killace kansu idan sun shigo. Ana ɗaukar zafin jikinsu da zarar sun sauka, kuma dole ne a musu gwajin cutar COVID kafin su bar ƙasar. Harkar yawon buɗe ido dai ita ce babbar hanyar samun kuɗaɗen ƙasar waje ta ƙasar. Mafi yawancin otal-otal ɗin da ke bakin ruwa sun cika da baƙi.
Muna da mutum 220, kuma otal ɗin da ke kusa da mu na da mutum 200. Saboda haka muna da baƙi 450 a yanzu. Ana amfani da man goge hannu, muna kuma auna zafin jiki, sannan muna da ɗakunan da aka killace mutanen da ba sa jin daɗi, amma ba mu taɓa samun masu cutar ba.
Yayin da ƙasashe da dama a duniya ke fuskantar dawowar annobar a karo na biyu, ya zuwa yanzu za a iya cewa Zanzibar ta ci galaba akan annobar a karon farko, har ma ta ci ribarta.
To masu shirya gasar wasannin Olympics a Tokyo sun ce suna za su naɗa sabon shugaba nan ba da jimawa ba, bayan an takurawa shugaban hukumar murabus wato Yoshiro Mori, kuma shine tsohon prime minister, sakamakon kalaman ɓatanci da ya yi ga mata. Rahotanni sun ce wanda zai maye gurbin sa wato wanda zai goye gurbin Mr. Mori, wato Saburo Kawabuchi, ya ƙi amsar mukamin da aka yi masa saboda ya ce ana ta suka kan cewa wani tsoho ne zai ƙara jagorantar hukumar. Za ku samu dukan waɗannan bayanai ne kuma shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan London.